بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب لا يجاهد إلا بإذن الأبوين. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان وشعبة قال حدثنا حبيب قال وحول السند قال وحدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن حبيب عن أبي العباس عن عبد الله بن عمرو قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: أجاهد؟ قال: لك أبوان؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan godiya ga Allah maɗaukin sarki a wannan majalisi namu mai albarka na uku kenan ko karatun Kitabul Adab da cikin Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau muna 2 ga watan Jumadal Akhira ko Jumadal Thani 1436 bayan hijirar manzo Allah sallam, wanda ya daidai da 21 yau da biyu ko 22 ga watan Maris 2015 miladiya. A darasin da ya shige to a masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya, darasin da ya shige shine muka fara karanta Kitabul Adab na al-Imam al-Bukhari, kuma mun karanta babin da yake magana akan albirru wasila. Muka ce shine kyautatawa da kuma sadar da zumunci, kyautatawa ga ma'abuta zumunci da kuma sadar da zumuncin su, musamman iyaye. Babban abin da malam ya fi bayani a ciki, hadisin da ya kawo ya yi magana ne akan abubuwa guda uku da Allah Ubangiji ya fi so. Na biyu daga cikinsu shine biyayya ga iyaye. Mun ɗan yi bayani akan menene biyayya ga iyaye ɗin. Sannan a babi na biyu da makaranta cikin wannan littafi na al'adab, an yi magana ne akan fifikon tsakanin iyayen guda biyu, tsakanin uwa da uba. Man a haƙƙun nasi bi husni sahabati? Qala ummak, thumma man? Ummak, ummak. Aka faɗi ummak sau uku, sannan aka faɗi abuka a mataki na huɗu, wanda ya sa malaman al'umma jumhurinsu, umma ba jima'insu ba, suka tafi akan cewa haƙƙin uwa ya ninka na uba sau uku, sai an yi mata uku sannan za a yi wa mahaifi ɗaya. To kusan a wannan gabar muka tsaya. Hadisin da za mu karanta na yau, babin mala yana cewa babu la yujahidu illa bi iznil abawaini, ba zai jihadi ba sai da izinin iyaye guda biyu. Bai halatta mutum ya jihadi ba sai da izinin iyaye uwa da uba. Ya ce haddathana Musaddadun qala haddathana Yahya an Sufyana wa Shu'ba qala haddathana Habibun. Hawwala sanad, ya ma'ana Imam Bukhari bayan ya faɗi wanda ya bashi labari malaminsa Musaddad, shi kuma ya karɓo daga Yahya, shi kuma ya karɓo daga Sufyan da Shu'ba, su biyu suka ce haddathana Habibun. Sai kuma ya canza wani isnadin da zai so ya haɗe shi da waɗannan malaman har ila yau, cewa haddathana Muhammad ibn Kathirin akhbarana Sufyanu an Habibin.
A can Sufyan ne da Shu'ba suka haɗu, nan kuma sai zamanto Sufyan ne kadai ya ce an Habibin, dusu biyun ko duka isnadan guda biyu suka haɗu akan cewa an Abil Abbas. Habib ɗin nan ya karɓo daga Abul Abbas, shi kuma an Abdullahi ibn Amrin ibn al-As kenan. Qala qala rajulun lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ujahid ya Rasulullah, ina so in yi jihadi, a sa na a cikin masu tafiya jihadi, ya Rasulullahi yi min izini in tafi jihadi. Kowa ya san me ake nufi da jihadi. Jihadi yana da hawa-hawa da kala-kala da dangogi, amma dai in an yi talakin jihadi an yi shiru, ana magana akan jihadi na gwagwarmaya na ainihin makami tsakanin musulunci da kafirci. Saboda haka ya tambaya na Rasulullah, na yi jihadi? Ana ce masa laka abawani, kana da iyaye guda biyu, kana da iyaye uwa da uba? Qala na'am, nace ina da su ya Rasulullah. Qala fa fihi ma fajahid, ya ce kayi jihadi a kansu, kayi jihadi a kansu, ma'ana a kansu kadai ya kamata kayi jihadi. Fajahid fihi ma, kayi jihadi, amma nan fa fihi ma fajahid, ka je ka tattara dukkanin ƙarfinka na jihadi ka ɗora shi akan mahaifanka, ka kyautata musu, ka iyaka yinka, sai ka sami yardarsu, sai ka inganta rayuwarsu, sai ka taimaka musu, sai ka ba su haƙƙinsu har Allah Ubangiji ya raba ku lami lafiya. Saboda haka wannan hadisin ƙarin ƙarfafawa ne akan abin da ya gabata na cewa bin iyaye falalarsa mai girma ce. Idan ana zancen haƙƙin duka ɗan adam, to bin iyaye shine gaba. Babu wani ɗan adam mai haƙƙi a kanka, la malami wala mata wala ɗa. Inda aka fi samun matsala dai gaskiya da yawa, masu mummuna fahimta ta addini su ɗauki cewa biyayya ga malamansu ta shallake biyayya ga iyayensu, ko dai su faɗa ko kuma su aikata aikace, ko da ba su faɗa haka ba. Za su iya tatse duk arzikinsu su ba wa sheshi, komai za su iya bashi, amma iyaye sai abin da ya sauwaka a gare su. Irin wannan abin da suna ganin cewa addini ne suke yi. To ala kulli halin biyayya da kyautatawa ga iyaye tana gaba da wannan. Ɗayan ɓangaren kuma za a ga masu biyayya ga matayensu su manta iyayensu. Wa hadha kathir, sallallahu alaihi. Na yana da yawa cikin al'umma, yana da yawa saboda gazawar ɗan adam wajen tunani ingantacce. Ɗan adam kullum abin da ke gabansa in ba mai baiwa ba ne mai basira, abin da ke gabansa da shi yake amfani. Saboda abin da ke gabansa kullum suna tare shi ne mata. Wani kuma ɗa ya girma, saboda haka Allah ya jarrabe shi da ƙwallafin san ɗa, saboda haka wannan suna gaba da iyaye a lissafin shi, komai ainihin matarsa, komai ɗansa. Akwai haƙƙi, tabbas akwai haƙƙi na ci da sha da kyautatawa asalatan, nauyin kai tsaye na mace naka ne, nauyin yaro naka ne, iyaye in sun buƙace ka kai musu. To amma wasu ana cikin buƙatar su suke ɗaukar nauyin iyayen, amma dai sai ka ga ba a iya wannan balansin ɗin, a yi muwazana, a tsaya a daidai yadda ya kamata, har sai ka ga ana ainihin kai ruwa rana kafin a taimaka wacce iyaye, musamman uwa mace. Na a matsalar mata da rashin dogon nazari irin nasu yana iya shigowa cikin nan wajen. Ana samun kishi tsakanin iyaye mata da kuma matan 'ya'yayensu. Wannan ba shi ake magana ba. Shi wannan idan Allah jarabe ka da shi, to Allah jarabe ka da babbar jarabawa, yadda za ka tsauna kai adalci, ka kamanta, ka yardar da mahaifanka kamar ba tare da ka zalunci nauyin naka na iyali ba misali. Tabbas abu ne mai samatsi, mai hatsari, sai mutum ya tuna girman mahaifa da wahala da ɗawainiyar da suka yi da shi.
Ya tuna yadda musulunci ya tara wato ainihin falaloli da matsayi babba ya jinginawa mahaifa ɗin. Sannan ya wajaba mutum ta haka ne zai iya ganewa, ya iya to ainihin kamanta daidai. Amma mutum ɗan adam lokacin bai hangen baya kamar yadda bai hangen nesa, kurin abin da ke gabansa. Laraba suna faɗin wani abu da ke so, suna da hanci, sai su ce wai mutum la yanzuru ila ab'ad min arnabati anfihi, baya kallon sama da ainihin wannan ɗin hancinsa. Ya ke cewa nan hanci, karan hancinsa. To misali idansa, saboda gajeren kallon ɗan adam, bai idansa bai shige iyaka abin zai gani na hancinsa. To su mutanen da dama, Allah ya kiyaye, haka ɗan adam yake, kuma shine ajizanci na ɗan adam ɗin. To amma addini da hankali da tarbiyya da experience, yau da gobe ka rayu, ka ji, ka gani, su za su taimaka maka su taro kanka, ka dinga hangen baya, ka hangi gaba. Iyaye ba a canza su, amma mata sai ka rayu da ita tsawon shekarunka, sai ka dab za ka mutu sai ku rabu da ita. Haka Allah yake jarraba 'yan adam. Ba wai abin farin ciki ba ne, amma iyaye za ka rabu da su. Ba a canza suna, ba a canza iyaye da sauransu. Baya ga irin ɗawainiyar da iyaye suka yi, ba za a taɓa irin ta ba. Ko da kuwa an ce kana da ainihin misali kayan rashin lafiya, an yi jinyarka, to abin da aka yi a baya ba za a yi shi a nan ba, ba za a yi ba, kamar ba ɗaya ba ce ba. In ka duba da kyau za ka iya ganewa ta wasu fuskoki da dama. To wannan hadisin shi ma yana ƙara wannan ƙarfin ne, cewa har ma jihadi da ke haƙƙin Allah ne. Kuma da a wancan hadisin da muka karanta na biyu, a na farko, shi ma bayanin cewa a fara da sallah, haƙƙin Allah, sannan kuma a zo a shafi haƙƙin bayi, na farko haƙƙin iyaye, sannan jihadi, domin ana isar da addinin Allah ne, ana isar da sako. Ana magana akan jihadi na nafila kamar da muka faɗa a wancan karan. Shi ma wannan ana magana akan jihadi na nafila. Idan jihadi ya zamanto farilla, to wannan maganar ba a yin ta, kamar da muka faɗa a wancan darasin cewa idan misali yaƙin ne cin muku ya shigo gida, ko kuma a'a a can ne amma jama'a da suke wajen sun gaza kaiwa, an je an taimaka, an fafata, an fafata, an ƙaro musu mutum dubu kaza, madad suke cewa, an ƙaro musu sojoji nan, waɗannan musulmi da suke wajen ba za su kai labari ba in dai ba a ƙara ba. To sai a ƙara tura musulmi, a ƙara. To wannan lokacin ya zama muta'ayyin. Ko kuma imam ya buƙace ka daruratan, imamul musulmi na ya fahimci cewa dole ana buƙatar ka a cikin jihadi, to lokacin iyaye haƙuri suke yi. Amma in dai jihadi ne na nafila, na sa kai, na tatawu'i, na neman lada, na neman shahada, to Annabi ya ce a yi jihadin a cikin iyaye, a tsaya a yi jihadi wajen biyayya ga iyaye ya fi alkhairi da a tafi ainihin jihadi. Nafsin irin wannan kuma ya faru ga wani sahabi, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo. Shi kuma da ya zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa yana so ya je jihadi, ya ce iyayenka sun maka izini? Sai ya ce a'a. Sai ce to koma kai nemi izininsu, in sun baka izini ka, in ba su baka izini ba ainihin ka haƙura. Wasu malamai suna nuna hadisin guda ɗaya ne, wannan ɗin kamar an taƙaita shi ne, ko kuma hadisin guda biyu ne. Wani kuma sahabin shi wani tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan tafiya jihadi, Allah sallama ya ce masa kana da iyaye? Ce sai ce to ka duba haga abin da ya fi alkhairi. Sai suke cewa to wannan jihadin na farilla ne, liman ya riga ya lazumta masa zai tafi, shugaban musulmi, ko kuma ya riga ya yi mubaraza ya fito ga sahu ga sahu, sai uwarsa ta yi masa waya ka dawo gida, wannan ba zai halatta ba. Dole ne a lokacin ya ƙara ladansa, ta haƙura da shi a wannan lokacin. Idan Allah Ubangiji ya rubuta masa shahada, to Allah Ubangiji ya hada su a ladan tare. Wannan mutumin da ya yi tambayar, Ibn Hajar yana cewa sunansa Jahimatu bin Abbas bin Mirdas. Jahimatu bin Abbas bin Mirdas shine yake kyauta da zaton, domin akwai hadisin da aka bayyana sunansa, ya yi tambayar kuma aka ba shi makamancin wannan amsar, saboda aka yi ce yana zaton wannan shine Sahabin. Hadisin ya nuna mana cewa jihadi haram ne. Jihadi tafiya ce mai hatsari kuma ta taimakon addinin Allah. Aka hana ka, haramun ne in babu izinin iyaye. To ballantana kuma tafiya ta yau da gobe wacce ba ta dolen dole ba. Idan tafiya ta zamanto dole ce, kana so ba inda za ka ci abinci ka gamsar da iyalanka da nauyinka, da sai ka tafi Fatakwal ko sai ka tafi London ko sai ka tafi Sin, sannan za ka je ka samo abinci ka ci abinci ka rufe asiri wa iya wato ainihin wanda ya zamanto nauyi a kanka. Mahaifiya kuma irin kulafucin nan irin na ɗa ba ta so a tafi, to sai ka rage nisan tafiyar, ka canza nisan da sauransu dai, a dai duba alternative. In babu yadda za a yi, to lokacin shi ma ya zama mutu aini a kanka, domin ku ba za ka zauna ka cutar da wanda Allah Ubangiji ya dora maka nauyi ba saboda irin wannan sentiment din. Amma idan akwai yadda za a yi a warware, to ya wajaba ga mumini ya biyayya ga iyayensa a wannan yanayin. Saboda haka tafiya mubaha, tafiya ta halal kurin, dole ne a biyayya ga iyaye, a nemi izinin su in sun izini, in ba haka ba a dakata, musamman mahaifiya mace. Kamar da muka faɗa a wancan darasin kuma, kakanni suna ɗaukan matsayin iyaye. Kakanni wanda suka haifi ainihin iyayenka mubasharatan kuma suna da wata ainihin matsayin iyaye a wannan abun. Saboda haka reni irin wasan jika da kaka da ake yi a nan wajen ba zai shigo ba. In kakanka shi ma yana da damuwa kan tafiyarka, to dole haka za ka haƙura. Ko kakanka mace tana da damuwa akan tafiyarka, dole haka za ka haƙura. Sai dai idan kana da uzuri wanda yake zahiri, ko kuma talab ɗin nasu neman da suka yi ɗin ba shi da wajahi, ba dalili a hankalce, kowa ya sani, watakila tsufa ne, watakila abu ne dai wanda yake ta wannan lokacin babu laifi ga mutum. Amma inda da hankalinsu da nutsuwarsu da basirarsu sun san inda za ka je, misali suka ce maka kar ka tafi, bai kamata ka tafi ba, ba ma jin daɗi, muna jin tsoro, to bai halatta a tafi ba, a bakanta musu rai kamar yadda aka hana mutum ya jihadi ma saboda su. Wallahu ta'ala ala. Ban sani ba ko da akwai wata sura, wani misali irin wannan abin, ina so a taya ni irin wannan. Na so a satin da ya shige in yi tambaya akan wasu hanyoyi na biyayya ga iyaye ɓoyayyu, don karatunmu ba karatun tara ilimi ba ne ba muke yi, karatu ne na mu fahimta, mu aikata, mu tsira. Ko kai sadaka wa dan uwanka, kai wata kila iyayenka sun riga sun tafi, Allah ji kansu da gafara ya musu rahama, amma da kila akwai wanda yake da iyaye anan zaka taimaka mishi da wata shawara ɗaya ko biyu. Lallai na so in tambaya, dan na samu a ranar ban siya jarida ba aka kawo min ita, wani malami ya wata magana sai abin ya bani sha'awa, sai na ce to kaga ko wataƙila jama'a ma za a samu irin wannan aidiyoyin, irin wannan hanyoyin na alkhairi na taimakawa wa juna. Wani yaro ne yake faɗa da mahaifinsa irin ba jituwa, wani lokaci ana samun haka. Shi dai haka yaron haka ya fahimta cewa mahaifinsa bai yi da shi, ko mai yayi sai a kyare shi, in yayi ba zai burge ba. Amma koma bayansa cikin yara, cikin 'ya'yan gidan, in suka yi rabin rabin abin da ya na kyautatawa sai a gode, kuma shi in ya laifi ko ɗan ƙaƙa ne sai a ce masa gazance ga magana. Wani kuma sai ya ninkin nasa sai a ɗauke kai. To shine yake tambaya wani malami, malaman tarbiyya su ba da shawara kan cewa ya zai yi ne. To hira ne suka yi doguwa, amma daga cikin hirar abin da ya burge na ji hankali na, shi malamin sai yake ce masa, kana ba wa mahaifinka ajiya? Ya ce kamar ya? In ka je kasuwa ka ɗan yi ciniki, ko a wata ka samu ɗan kuɗi albashinka, ka ɗauki naka ka bashi nashi, ragowar kuma ka ɗauki wani kaso ka ce masa da Allah ba aje min wannan, sai bayan nan gaba zan zo in karɓa. Shi kana mushi haka? Ya ce a shi bai taɓa yi ba. Ya ce to ka gwada. Daga cikin hanyoyin da ya gaya mishi wannan ɗayan ne da ta burge ni da yawa.
Sai ne tambaya yaya, kamar yaya? Ya ce to ai alama ce ta cewa har yanzu duk girman kan nan kana da buƙatar mahaifin nan naka. Shi abin da zai gani wani mutum kana harkar ka daban shi daban, wataƙila dama akwai wani tabo a zuciyarsa, ka taɓa yin masa ko mahaifiyarka ta yi, ba laifinka ba ne ba, shi kenan. To sai ya dinga ganin kamar yanzu ka watsar da shi, baka buƙatarsa, ka ya zama old model, baka ko shawara ko wani abu da shi. To yau daga ciki haka ya ce masa kana shawara da shi, kana ba shi ajiya? Ya ce shi gaskiya ba ka safe ke haka ba wajen shawara kuma ajiya, shi ta ba shi ajiya ba, to ku dinga dan ba shi ajiyar wacce, to kuma kada mu je ko muna ja in ja da shi ko ya cinye abu ko wani abu. Ya ce a'a, ka ba shi abin da ka san ka fi ƙarfinsa, in Allah ya sa ya buƙata ya kashe, to in ka zo ka tambayi buƙatar nan ina ajiya ka ya ce maka ya yi maka haka haka, to kai shiru, magana ta wuce. Shi kansa wannan wani kamar wani ɗan tarko tarko ne ko, sai ya zamanto ka riƙe shi gagam a wannan lokacin. A ihsani ko kaka yake yana da ainihin tasiri ga ɗan adam, musamman mutane an san ɗan fara girma sai ga kamar sun fi wannan shiga cikin wannan ruɗin, suna son a ɗan kyautata musu da wani abu. Sai na ce to bari ni ma in tambayi ƴan uwana ko suna da wani labari abin da kai ko ka gani an yi a kanka, misali ba labari can wani abu labari hikaya ba, wasu hanyoyi masu kyautatawa sanabe iya yi wajen biyayya ga iyaye, wataƙila akwai irinsu, a taimaka mana da shi. Sannan kuma ga wani nau'i na neman izini ko kuma na ukuki. Na tabbata a Hausa muna da wannan ɗan gangancin ko a harkar kasuwa ko masu zafin ra'ayin addini. Wani lokacin da muke kan wasu matakai na addini sai ga cewa kurin iyayenka kurin suna so su hana ka yin addini ne, kurin sai ka kaɗa kanka wani lokacin kai gaba, sai dai ko ka turo ko kai waya ka ce da Allah a gaya musu dai kurin ka je waje kaza, ka san in ka tambaya ba su baka ba, ba su baka dama ba, kurin sai kai awon gaba ka tafi. Duk ana yin irin wannan abubuwa. To a ba mu gudunmuwa ɗaya biyu, wata hanya ta biyayya ko kuma wata hanya ta ukuki ɓoyayya ko mai amfani ko mai tasiri wacce kai ko kaga an yi. Wannan a wajen iyayen Hausawa yana da muhimmanci, sa ɗa ka ba su dama su zaɓa maka suna. Yes, yana da muhimmanci. To shi ɗan uwa ce sai manta a haihuwar fari irin abun nan na abin mu na yan zamani, shi abuwa ne tun kafin ya haifi ɗan ya riga ya alkunya irin na Aisha radiyallahu anha ko Ummu Abdullahi da ake ce mata, ya halatta kai sa alkunya kafin ka haihu. To tun da ya riga ya sa alkunya, kurin sai ya raɗa ɗansa sunan wannan ɗin. To amma sai da ya ji a jikinsa cewa da ya ba mahaifinsa zaɓi da ya aikata alkhairi. Ilai ku a na biyu Allah ta taimake shi sai kawai mahaifin tallar ya zaɓi suna ɗin, ya ce masa in namiji ne ko mace ce in Allah ya kawo ya kake ganin za a yi. To abin da zai nuna maka muhimmancin abin a wajensa, sai ya nuna alkunya, ya ce sai alkunya, sai ce a sa sunansa. Ka gani? Yani abin yana da kima a wajensa, inda har gashi ya zaɓi sunansa yake so a sa. Ba ƙaramin abu ne ba wannan abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana yin sa. Ibrahim da Fatima dukkaninsu sunayen iyayensa ne. Ibrahim wancan babban, Fatima kuma Fatima mahaifiyar Ali bin Abi Talib, ita ce uwarsa ta uwar ɗakinsa, ita ce take riƙe da shi. Haka duk irin wannan sunayen maimaita suna abu ne. Kuma daga cikin abin da malamai suke faɗi na ƙulla alaƙa ta zumunci tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti, za ka ji ana yawan maimaita sunan juna. A ce a gidan Ali bin Abi Talib misali akwai Abubakar, akwai Umar, ko akwai Uthman, a gidan wani Hassan akwai kaza, a gidan Husaini akwai Abubakar, Umar, irin wannan. Akwai Aisha a gidan Muhammadu Bakir, yana da Aisha, Musa al-Kadhib shine yake da Aisha. Yani kuma a cikin dangin su baki ɗaya babu mai wannan sunan. Sun ɗauko ne saboda wa'annan manyan mutanen da aka yi a dangin. In ka ɗauko Ahlul Baiti, Banu Hashim ba su da Aisha, ba su da Abubakar, ba su da Umar, ba su da Uthman. Amma saboda wa'annan mutanen manya sai suka dinga sassa suna ta maimaita su a cikin gidajensu. A ne maimaita suna gaskiya abu ne mai daɗi. Takwara ko bare bare sun san kimar takwara sama da kowa. Idan nake jin labari an ce barbare idan ka masa takwara, to in mawadaci ne yaron nan har ɗaukar nauyinsa zai yi, da sunansa da karatunsa da kayan da zai sa duk sati ko duk wata sai ya dunkulo wani abu ya kawo. Da su da shuwa, ma'ana dai mutanen nan gabas ɗin suna da wannan abu. Saboda haka alkhairi ne Ba a sa ainihin maimaita sunayen magabata. To mun gode wa Allah, sannan muna godiya ga yan uwa sai gabata mun da wannan. To ashe na manta ban ba makwaci na dama ba. To kai daban ne, an baka dama, bismillah.
Mahaifa suna son kyautata ƴan uwansu.
Haka.
Bi ma'ana kamar sun haɗu da su a ce ai wane yayi kaza ma tare cewa su abu sai dai su ji an ce abin za su ji wannan abin yana da daɗi a tattare da su.
Sosai kuwa, sosai sosai kuwa.
Suna jin daɗi sosai To sai tambaya.
Iyaye suna a ce ɗansu ya je waje kaza, wataƙila ma ba su sani ba, sai dai su ji labari, ai wani, ai wani ya zo ya yi mana kaza. Kai ba fa kuma abin da Hausa suke cewa wai zumunci a kafa yake ko ba sai ka ba da kuɗi ba. Zo da mutane sun dan ɓaci yanzu da yawa, amma daga cikin tarbiyyar da ya kamata mu yi junanmu, wani lokacin idan ka je ɗin kar ka yi ba duk zuwa sai ka ba da kuɗi ba. Dan Allah a taimaka a juna tarbiyya dan ƙarancin son kuɗi da Allah jarraba al'umma da shi yanzu. Ka je ka zumunci, a hira, a tuno baya, a tattambayi dangi da kakanni da jikoki, ina wance, ina wani, ina su wani, a gaida su wani, kai wasa da yara, ka wanke hannunka da kafa ka fita, ka ba da komai ba. Saboda idan ka saba musu koyaushe sai ka ba da kuɗi, to ran da baka da kuɗin sai ka ji ka kasa yin zumunci. Amma idan kana zuwa inda shi ko da buƙata ka yi, in babu kuma a gaisa, to sai ga koyaushe kana da yanci. Su ma in sun ga ka zo ba sa rai a ran cewa dole kuɗi ka zo ka ba su ba, ka zo ne a zumunci, kuma ba ƙaramin alkhairi ba ne ba haka. Ballantana kuma ka tambayi iyayen ce na dan samu wani abu, ko bayan kai musu nasu, to wa zan yi wa kuma a ce a to wannan kanwata, yata, dan uwana wani, je ka bashi kaza. Ba ƙaramin daɗi suke ji kan wannan abun. Wallahu a'lam. Na mala.
Tambaya ta malam shine kamar yanzu malam mutum ya kai masa haihuwa, mahaifiya tana son a sa suna kaza, mahaifi yana son a sa suna kaza. To ga wancan hadisin malam da muka karanta cewa mahaifiya tana da haƙƙi guda uku ɗin. To nata za a fara duba ko na shi mahaifin wanne za a fara duba?
Wannan ai a wazihi ne gaskiya, in dai ba matsala tsakanin mahaifin ba za ka gada musu da matsala ba. Wai aka yi saɓani yake tambaya akan suna, mahaifiya ta zaɓi nata, mahaifiya zaɓi nashi, wanne za a ɗauka? Ai hadisin da ya gabata ai yayi bayani ko, aba ummaka ummaka ummak thumma abak. Wala ka zahiri na mahaifiya za a ɗauka, sai dai ai hikiman Maliku ko ati ummaka wala ta'si abak ko. Yawa duk biyun ka haɗa su ka yi musu wani ainihin babban wanki ko jirwaye daga maronka ko wata siyasa dai da za ka ainihin biyar da su ko ne yayi, kuma haka zai iya yiwuwa sosai, ana iya haka, wallahu a'lam. Sai dai kamar na faɗa har ila yau, kar mu manta, kada ka zamanto makaho. Idan mahaifiyar a ƙarƙashin mahaifinka take a lokacin, kuma ka san in kai mata zai jaza mata matsala da mai gidanta a lokacin, ai baka mata biyayya ba, ka cutar da ita ne, cutar da ita kai. Gwara ka san yadda za ka yi ka yarda da ita, ita kuma galibi sun fi fahimta, za ta fahimci wannan abin zahiri irin wannan yanayin ta fahimci abin, shikenan za a wuce lami lafiya insha Allah ta'ala. Malam mu je karatu.
باب لا يسب الرجل والديه. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن حميد بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قيل: يا رسول الله، وكيف يلعن الرجل والديه؟ قال: يسب الرجل أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه.
Yau. Babu la yasubbu ar-rajulu walidai. Kada mutum ya zagi iyayensa, kada mutum ya faɗi baƙan magana ga iyayensa, kada mutum ya ci zarafin iyayensa. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن حميد بن عبد الرحمن، هو يحدث عن حميد بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. عبد الله بن عمرو بن العاص ya rawaito wannan hadisin, shi kuma rawaito hadisin da ya gabata. La'alla daga cikin sababan haka ya damu da hadisan birrul walidaini, saboda ya rayu a musulunci tare da mahaifinsa, da Abdullah da mahaifinsa Amr bin As tare suka rayu, kuma ana cewa tsakaninsu a shekarun haihuwa kaɗan ne, ma'ana Irin haihuwar wurwurin nan babansa ya haife shi sosai. Saboda haka akwai nau'i na kasan ɗan fari yana da matsala, yana shan wahala. Saboda lokacin da ubansa ya haife shi galibi shi kansa bai nuna ba. Yes, shi yasa zaka yi ana cewa gabo ne dan fari kaza kaza. Ni a fahimta ta dai, wallahu alam, saboda iyayen ba su kware a tarbiyya ba, shi zai zaman to gabo din yana da yan wauta, abubuwa da dama. Amma ya kamata kuma a kula da shi matuƙar kula, saboda shi kuma shine madubin sauran 'yan uwansa, shine madubin wanda za su biyo bayansa. Abdullahi bin Amr bin As shi ya rawaito wannan hadisin, shi ya rawaito kuma wancan hadisin da ya gabata. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajul walidai. Daga cikin manya-manyan zunubai, mafiya girman kaba'ir, kabira, shine laifin da Allah Ubangiji yayi narko cewa zai sa mutum a wuta, ko kuma Allah ya tsinuwa akan wannan abun, aka ce wadarai da wanda ya kaza, ko sai an ɗanɗana masa azaba, ko wannan laifi ya yi muni, innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Daga ji wannan ka san babban abu ne, mummunan abu ne, an gama bata shi. To ire-iren wannan su ne kaba'ir. Malamai sun ta ƙoƙarin tattara kaba'ir, wasu ce 70 ne, wasu ce kaza. An tattara tafai kamar na Zahabi ko alkaba'ir, akwai kuma na Ibn Hajar al-Haitami az-Zawajir da wasunsu da dama. Malamai sun harhaɗa alkaba'ir, although dai suna da hadisai raunana a ciki da yawa, suna da ainihin rashin rariya, shine dai magana cewa suna da hadisai raunana din, da kuma iyakancewar a ce su ne kadai wannan duk ana da magana a kai. Amma ba ƙaramin alkhairi ba ne ba ga mumini ya saurari irin wa'annan littattafan, ya ji su, ya karanta su, domin kuwa a nan zai tsinci abubuwa da dama na alkhairi wanda zai ya wajaba ya nisance su, ya guje su. To an musulmi daga cikin manya-manyan zunubai mutum ya tsine wa mahaifansa. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce ya Rasulullah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, ya za a yi mutum ya tsine wa mahaifansa? Yani ba zai yiwu ba a dai hankali na kusa, iyayenka da suka dukufa akan gyara maka rayuwarka tun kafin a same ka har aka same ka, tun kana cikin ciki ake ta ɗawainiyarka har ka fito duniya, ka wahalar da su kafin ka kai inda ka kai ka zama mutum, kuma ka zo ka buɗu baki ka tsine musu, ka zage su, ka ci zarafinsu. Wannan abin da ban mamaki, ko dai ba zahiri ake nufi ba. Ilai kuwa annabi sallallahu sai ce musu yasubbu ar-rajulu abar rajuli fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu fa yasubba ummuhu. Mutum yadda zai a ce ya zagi mahaifansa shine ya zagi uban wani, ɗan kuka kenan ko mai jawa uwa jifa, shi kenan ita ɗan nata ba zai faɗo ba shi a amfana da shi, sai an jefe shi, sai an jefe ta ita uwar. In aka jefe ta sannan ɗan sai ya faɗo ya amfana da shi. To mugun mutum haka yake, kamar sa kenan. Allah ya kiyashe mu. Ba za a zauna da shi lafiya ba, ba za a yi maganinsa ba, sai an ƙuƙƙunduma masa, an zazzagi iyayensa, an taɓo tarihinsa, an faɗa, sannan za a samu kansa, sannan zai shafa a kansa ruwa ya lub ya nutsu. Na'am, akwai mutane da dama da in ba zafi aka musu ba a samun nasara a kansu, sai an yi hauka-hauka, an yi zafi-zafi. To idan ya kai a wajen zafin nasa sai ya zagi uban wani an zagi ubansa, ko ya zagi uwar wani an zagi uwarsa. To Annabi sallama ya ce to kwatancensa kamar shine ya buɗi baki ya kalli uwar ya zage ta, ko ya kalli uban ya zage shi, wannan laifin za a jibga masa a ma'aunin lahira. Wannan ba ƙaramin mummunan abu ba ne ba. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. To haka kenan zahiri mutumin da ya jawo a ci zarafin mahaifansa, to kamar shi ne ainihin ya zage su, ya ci zarafinsu. To ballantana kuma abin da ake samu yau da gobe, ana samu jefi-jefi, mutumin da zai buɗe baki ya faɗi baƙan magana akan mahaifansa, mutum ya faɗi baƙan magana kai tsaye akan mahaifansa. Wancan an ce min akbar al-kaba'ir ko? To shi kuma wanda ya buɗe bakin kai tsaye, wancan bitasabbub ne in ji malamai, bitasabbub, shi ya sabauta, shi ya buɗe ƙofa aka zagi mahaifansa.
To ina kuma ga wanda shi da kan kansa ya buɗu baki ainihin ya zagi mahaifan nasa. Wannan hadisin asali ne a ka'idar da malamai suke faɗi ta cewa duk abin da zai bayu zuwa ga mafsada, duk abin zai bayu zuwa ga mafsada, to ko da halas ne, to mutum ya kamata ya wajaba ya bashi, ya wajaba ka bar abin da zai kai ka zuwa ga mafsada. Kamar faɗin Allah ta'ala, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ka zagi waɗanda ainihin abubuwan da suke bautawa kuma bayan Allah, su ma su rama akan Allah subhanahu wataala. Allah ya tsare mu. To wanda yayi wannan abun kamar shi ma ya buɗe ƙofa ne dama da gangan a zagi mahalicci jalla wa'ala. Shi yasa wannan ka'ida ce babba a cikin musulunci ta saddu zara'i, cewa duk wanda aikinsa zai kai zuwa ga ainihin haram, to kada ya aikata wannan aikin, ko da asalin zahirin aikin halal ne. Dan ka aibata ka faɗi ainihin baƙar sifa ko gazawa gajiyawa ta iyayen gijin nasu, ko ka faɗi baƙan magana akan iyayen gijin nasu, menene daidai ne, asalin su dama a banzan suke, ba su da amfani, ba su da kaza, ba su da kaza. To amma a lokacin da kasancewa idan ka yi al'adar irin waɗannan mutanen su dawo da zagin akan mahalicci, to wannan lokacin bai halatta mutum ya irin wannan bakan maganar ba. Makamancin wannan da malamai suke cewa mutum ya sayar da makami, ya sayar da kamar kai 'ya'yan itatuwa ga wanda ya san giya zai yi da shi. Siyayya da sayar da sayarwa ba laifi ba ne ba, amma ka san cewa zuwa zai kai tsaye mai kamfanin ta wannan ko ana yin sa yanzu, Allah ya kiyaye. Manoma, na taɓa jin kamar an yi wannan tambayar ga wani malami, akwai manoman da suke sai da hatsinsu kai tsaye ga gidan giya, kai tsaye giya za a yi da wannan hatsin nasu, kuma za a lullunka musu kuɗin, abin 10,000 a saye shi 50,000 misali, ko 20,000 ko 30,000, a ƙara maka saboda dai an san dama musulmi ba sa son wannan abu. Ko kuma mutum ya je ainihin ya shuka abin da ake ɗauka a niƙa a dinga zuƙa ana ainihin samun buguwar hankali. Wannan shi ma haramun ne zahiri, duk da ko da wannan itatuwar tana da amfani gare ka akan wasu magunguna, kuma sai ka bari ko ka ba da dama ko ka ɗauka ka miƙa wa waɗanda suke amfani da shi domin irin wannan al'amarin, to wannan bai halatta ba. Ibn Hajar daga cikin abin da ya kawo na misali, mutum ya sai da bawa, kyakkyawan bawa ga wanda aka san cewa daga cikin mummunan al'adarsa ɗan luwaɗi ne, a sayar da kyakkyawan bawa gare shi, an san cewa kai tsaye abin da zai yi da shi kenan. To Allah ya kiyashe mu. Ya yi kama da irin iyaye da suke sakin yara maza ko matan su jefa su a cikin yanayin da sun tabbatar da cewa yaron nan ko yarinyar nan ba za ta iya kai labari ba, sai ta kauce hanya, sai ta yi lalata, sai ta zubar da wannan zumuncin nata da wannan mutuncin nata da budurcin nata. Amma saboda tsabar ainihin me za ka kira abun, sai ka ga an ƙyale yaro ko yarinya ya shiga cikin irin wannan gurin da zai lalace, saboda kurin ana sha'awa ko ana buƙatar zai je ya samu wani abin duniya. Kai shi gidan da ake an san gidan matsiyata ne masu irin wannan mummunar ta'adar. Ko da irin abin nan da ake yi, na taɓa faɗa a nan wajen, a ɗauki yaro ko yarinya a jefa su ƙasar waje, ko a kai ta university a wata jiha a kama mata gida. Kai, wannan abu da muni yake. Wallahi ban saddaka cewa ana haka ba sai 'yan shekarkarin nan. Ban san ana haka ba. Inda nake karantarwa jami'a, sai ka ga wai an kai yara 'yan mata daga Abuja, daga Kaduna, daga Kano, an bar yarinya 'ya mace wai a kama mata wai gida, tana zaune wai an mata faɗa, tana zaune kullum za ta tafi ta je ta zauna da ƙatti a aji, a ɗauko ta a yi mata me ake cewa, a mata lift, a aje ta a ƙofar gidanta, gidanta ne ko ita da yarinya ɗaya ko biyu ƙawayenta.
Ya kai, wani irin hankali ne wani abu? Yarinya ta balaga, watakila ma lokacin dan ba a samu miji ba ne za a kai ta karatun jami'ar, da da mijin da ba za a kai ta karatun jami'ar ba. To an kai ta can, kasan tana cikin wannan yanayin ta tumbatsa, kuma ka bar ta wai ka ce wai ai an mata fada kuma ana ta addu'a. Haka wace irin dabbanci ne muke a irin wannan rayuwar tamu? Har ka je ka samu wasu guraren, wannan na ji labari sosai, gida ɗaya za a raba, ga ɗakin maza ga ɗakin mata, 'yan jami'a, ga ɗakin maza ga ɗakin mata, wai ai kowa ba ruwan kowa da kowa, ai zaman mu muke, su ma suna zaman su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ban mamaki ƙwarai yadda fidiran mutane ta sami intikasa, aka wato kan ya kife ya juye ya zama irin wannan abu. Ban zaci haka Bahaushe yake ba wallahi, ban zace Bahaushe ya kai irin wannan level din na nisa ba wajen nisantar tunanin addini da kyautata. To ko da namiji zaka tura ƙasar waje ko wani waje dai da yake bariki irin wannan wajen, ai sai ka yi taka tsantsan. Ba kowane ɗa ne ya kamata ka tura shi ba, ballanta na ya mace. Kai asalin shi karatun boko nan fitin da dai ba addini ba ne ba, ba dole ba ne ba. In dai akwai hatsari irin wannan, haramun ne aka yaro nan wajen. Ya kamata malamai da masu tarbiyya, malaman islamiyyu da limamai da ƙungiyoyi su samar wa ainihin 'ya'yaye mata da maza ɗin ma hanyoyi na rayuwa ga yarinyar da misali ta kai manzalin ta aure, auren babu. Yanzu yarinyar da daga shekara 25 har 30 ba ta aure ba is common, ana samu da yawa. Baƙo ne dai al'adar Bahaushe, inda shi shekara 12, 14 ake yara aure. To amma sai ta ninka wannan, ta kai 24, 25, har ta wuce nan ba ta aure ba, ko da boko ko ba boko ana samun wannan. To ya kamata a ce mu ire-iren mu challenge din namu ne akan me yake, mun sama musu mafita. Tabbas yarinya ta zauna tare da mahaifiyarta a wannan yanayin, a kunzige a cikin gida, har uban wani lokacin ya shigo a cikin ɗan duhu duhu ko wani abu bai gane ina yar ina uwar ba, wataƙila ma ya kai hannu ko ya magana wata iri mara daɗi. Ana haka zahiri ne. To tabbas ba daɗi. To amma ya za a yi? Kamata ya a saman musu mafita, a saman musu aiki. A Saudiya ni da ina buga misali da su, suna ƙoƙari, tunda su ya riga ya zama musu jiki wannan 'yan mata su kai shekara 30, wata ma har ta mutu ba ta yi aure ba, ta kai shekara 40, 50, ba zancen auren, halas an wuce gurin. To wallahi amma masu addini a cikinsu suna da santoci na karatu, sai ga yarinya a irin wannan yanayin ta haddace Alkur'ani, ta haddace Shaɗibiya, ta samu ƙira'at saba'a. Musamman mutanen Makka, in ka san baƙaƙe a Maka je ka bincika, Fallata da Hausawi da Barawina da yawa masu irin wannan yanayin. Ta haddace Ƙur'ani da ƙira'a bakwai, ta haddace Shaɗibiya, ba aure, ta samu aiki, tana nan kullum da yara tun daga safe zuwa ƙarfe kaza tana karanta da Alkur'ani, da daddare da yamma tana nan tana karantar da yara har zuwa magariba, har zuwa isha'i. Su ma kuma akwai malaman su za ta zama ta ba su karatu. Ba ruwan dama mujtama din mata a Saudiya wani abu ne close, a rufe yake, ba wanda ba maza a ciki, sai in wani daura ce za a yi, wata babbar daura za a samu wani malami babba, sannan a kirawo mata din ya koyar da su, shi ma min wara'i hijabin. Ya an samu iffa, an samu tahara da yawa a cikin irin wannan abubuwan. To ya kamata a ce mu ma mun kai, tunda Allah ya jarrabe mu da irin abin, ya fara jarraban mu da abin da ya jarrabe su da shi, kuma ya mata suna balaga, su balaga su kai duk inda ake ba a zato. Ya kamata a ce an samu wannan mafitar da yawa. Ba boko bature ne kaɗai zai ba mu magani ba na rayuwarmu. Ya kamata a ce mun shige na sai bature zai hada zai baka magani inda ake hada maza da mata, ana ƙala Allah ƙala rasuluhu, ana waiwaye nan ga mace nan ga namiji. Akhi, ana dai ƙoƙari ana kamantawa, amma dai still akwai buƙatar a ce malamai su zage dan su samar da wannan. Wannan hadisin har ila yau akwai abin da yake mashhuri ne zahiri, yadda sahaban manzo sallama suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yaya kaza, ma'ana muraji'ar ɗalibi ga malami sunna ce ta karatu. Kurin dai abin da ya kamata shine ladabi da manhaji da salo na tambayar ya zamanto daidai da malami zai fahimta. A hadisin farko na Abdullah bin Mas'ud da makaranta, na manta ban yi tambayi akan wannan mas'alar ba. Abdullah bin Mas'ud ya ce walau istazattuhu lazadani, Na tambaye shi ayul amali ahabbu ila Allah ko kuma afdal, ya ce as-sala. Sannan me ya ce? Birrul walidain. Sannan me? Al-jihad. Yace shi ya bani labarin so law tazattuhu la zadani, da na ne mu ƙari da ya ƙara mu. Kaga sai ya kalli yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaban masa hutu. Kar ka zama to mai san kanka da yawa. Wani ɗalibin yana da san kansa, ya tambaya, ya ƙara tambaya, ya ƙara tambaya, ya ƙwaƙwalo wata cikin amsar da ka bashi, zai ƙwaƙwalo wata. Daidai ne ɗalibin ilimi ya tambaya. An tambaya Abdullahi bin Abbas da me ka sami ilimi, ya ce bi kalbin aqul ko wa lisanin sa'ul. Daidai ne sai an yi tambaya sannan ka sami ilimi. Amma ka kalli kuma hutu da yanayin malaminka. Wataƙila yana da iyali, wataƙila yana cikin wata ɗan ɓacin rai, wataƙila wani karatu ne a gabansa yake so ya kai, wataƙila da abokansa yana so su hira. Shi kuma wani musamman da masu tambayar waya, na taɓa magana akan masu waya su tambaya. Alkhairi ne, ci gaba ce Allah ya kawo mana da waya, ka samu fahimta kai kaza. Amma wasu ƴan uwa ɗin in suka dinga maka tambaya a waya har sai kunnen ka yayi ɗau, ya ɗau zafi, ba daɗi. Kai tambaya ɗaya biyu, tunda dai shi ta wannan abun na kunnen nan yana da tasiri, yana sa kunne ya zafi, an ce ma yana haifar da wasu cututtuka watakila. To kar ka yawaita mutane tambaya. Abu ne ke na larura ka tambaye shi a waya, wanda ba larura ka je ka same shi ko ka masa text message. Ba mu da wayewa akan text message. Na san wasu malaman ma ba su da wayewa akan wannan. In ka musu text ba sa ba da amsa. Amma dai ka gwada wani ka masa text ya fi maka, ya fi mishi sauƙi. In ka mishi text ɗin nan sai ya kirawo ka daga baya. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan kuma daidai Allah ba mu ladansa, kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف.